مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
To haka yake, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Abin Koyi. Wannan sabon shiri na Abin Koyi shiri ne da wannan tasha taku ta Africa TV ta shirya kuma ta ƙirƙirar muku domin faɗakar da masu kallo da sauran al'ummar musulmi da kuma ƙara nishaɗantar da su, musamman a cikin waɗannan kwanuka, akan abin da suka shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗabi'unsa da halayensa da kuma aikace-aikacensa da mu'amalarsa a tsakankanin jama'a da sauran al'ummar musulmi, har ma da iyalansa baki ɗaya, kai har ma da ƙananan yara. A don haka muka ga ya dace kuma yau a cikin wannan sabon shiri a kuma wannan zama mu tattauna muku kai tsaye tare da babban malami Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri. Amma za mu fara da maudu'ai daban-daban ko kuma gaɓoɓi daban-daban da za mu tattauna akan wannan maudu'i ko kuma wannan shiri mai matuƙar mahimmanci da tarihin gaske. Wato za mu fara tattaunawa ne akan mu'amalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da kuma yadda ya kasance tare da su. Akaramakallahu, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallahu, to kaji abin da muka shimfiɗa a cikin wannan shiri, amma kafin in baka dama ka fara magana akai, za mu sake tunatar da masu kallon mu. Masu kallon mu, za ku iya kiran mu kai tsaye idan lokacin kiran yayi a cikin wannan shiri. Haka zalika kuma za ku iya aiko mana da saƙon karta kwana, wato na SMS, a lambar wayar da kuka saba. Sannan kuma za ku iya shi ma har ila yau bibiyar mu a shafin mu na Facebook ko kuma YouTube, duk dai a daidai wannan lokaci domin kallon wannan shiri kai tsaye kamar yadda aka saba. Amma yanzu bari mu koma zuwa ga akaramakallahu domin tattaunawa akan abin da ya zaunar da mu a wannan zango ko kuma a wannan zaure. Akaramakallahu, maudu'in namu na yau shine mu'amalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa. Ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mu'amalanci iyalan gidansa, sannan ya yake tafiyar da al'amuran gidansa?
Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyam an-nas li rabbil alamin yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dukkanin yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku, iyayena, ƙannena da sauran wayanda suke zama 'ya'ya gare ni. Wato ina godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka na Africa TV 3, ba don komai ba sai don tattaunawa game da abin da ya shafi annabin rahama, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa jami'i sahabatihi wa tabi'in, halayensa na shi kansa ta jiha al'umma har ma zuwa ga iyalin gidansa. Da farko Ubangiji ta'ala ya ce: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al'azim. Laqad ja'akum rasulun, Ubangiji ta'ala ya ce wallahi tabbas manzo ya zo muku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kuma manzon nan ya zo ne daga cikin jinsin irin mutanenku da kuke iya fahimta, kuna yarda da su ga amana, kun san asalin shi, kun yarda da irin tsarin shi. Manzon nan kuma azizun alaihi ma'anitum, duk wani abin da zai zama matsala ko wahala a kanku, maɗin nan masdari ya ce kamar da malamai suka ambata, azizun alaihi ma'anitum, azizun alaihi anatukum, dan gal irabi ana cewa azizun alaihi ma anittum, ma wa ma dakhalat alaihi fi ta'wil al-masdar, fi ta'wil al-masdar kenan azizun alaihi anatukum, wato wahalhalunku Suna damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi baya son ku samu damuwa ta talauci, ta rashin lafiya, ta rashin natsuwa, ta rashin wurin zama, ta rashin abin yi, ta rashin abokin zama, ta mugun makwabci, ta miyagun hanyoyi, ta miyagun sana, duk wannan duk yana damar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, musamman abin da ya shafi tauhidi zuwa gidan makarimul akhlaq.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Azizun alaihi ma anitum, Ubangiji ta'ala ya ci gaba yana cewa harisun alaikum, kuma yana kwaɗayi sosai akan samun ci gaban ku, samun rahamaku, samun ku cikin natsuwa da kamala.
Mm.
Harisun alaikum, sai kuma Allah ya ce bil mu'minina, game da mu'mine kuma ra'ufun mai tsananin tausayi ne, rahimu mai tsananin jinƙayi ne.
Ra'ufur Rahim. Allahu akbar.
Kenan menene? Ku bi annabin, ku kwaikwaye shi wajen tauhidi ne sallallahu alaihi wasallam a kwaikwaye shi, wajen mu'amala ne ta waje a kwaikwaye shi, a gida kuma inda za a fara shuka tarbiyya shi ma a kwaikwaye shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. A kwaikwaye shi.
To ina ganin gidan ne za mu fara shiga.
Na'am, gidan ne za mu fara shiga, shine za mu ji mu'amalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa.
Ta shikenan, to ba laifi. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, kenan ku bi shi. Idan kuma mutane ba su bi shi ba, fi iltifatun min al khitab ila al ghaiba, dan ana magana ne da ku, laqad ja'akum, ku ɗin nan manzon Allah ya zo muku.
Mm. Mm. Mm.
Azizun alaihi ma anitum harisun alaikum, duk dai kum kum ku ake cewa ku ku ku.
Na'am. Mm.
Maimakon can a ce fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, sai aka ce fa in tawallau, idan kuma waɗanda aka kira su kwaikwayi annabin ba su kwaikwaye shi ba, suka juya baya, to kai annabi kada ranka ya ɓaci.
Na'am. Mm.
Faqul hasbi Allah, kace Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Huwa rabbul arshil azim.
To ya annabi ke gabatar da mu'amala cikin gidan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. Na'am, shine sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mafi alkhairin kowace al'umma game da rayuwa ta gidan shi.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku wanda yafi alkhairi wajen iyalinsa, wa ana khairukum li ahli, ni kuma duk na fi ku alkhairi wajen kula da sha'anin rayuwar matan gidana da yadda nake tafiyar da su.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi aure, ya aurar, na ɗaya kenan.
Mm.
Auren da ya yi babu auren da ya taɓa yi na zalunci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ma dai tausayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Farkon farawa yana baƙuraishe, balarabe, ya fi kowa kyawu Maka.
Mm.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Yana yaro matashi, amintacce ne, an yarda da shi.
Mm.
Irin amintacce irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da wuya a ce ya aure gwauruwa, kamar da muke cewa can yankin mu, ko bazawara, ko kamar yadda gaba suke cewa a ce ya auri bazawara, ko kaga ai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Haka. Na'am. Ya auri bazawara haka.
To amma saboda tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya auri matar da haife ta haife shi, kuma ta ji daɗin zama da shi fiye da mijin da ta fara aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ya yi ƙoƙarin samunta da wasu abubuwa, kuma ya yi ta ƙoƙarin gyaranta.
Mm.
Ashe ƙa'ida irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar saboda adalci a cikin gida, ana son idan mai gida ya shigo gida, wato matar shi ta shigo, kila tana da wata tarbiyya wadda bata dace ba ko wasu matsaloli, ya yi ƙoƙari ya ci gaba da gyara.
Mm. Mm.
Kamar mutum in ya lura da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke tafiyar da al'amura.
Sallallahu alaihi
Akwai wadda ya aura lokacin babanta bai musulunta ba, haka ne ko ba haka ba? Ya auri wanda suke ma Yahudawa, matan kuma sun dawo sun kyautatu, alhamdulillah.
Mm.
Ba wata mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da za a ce matar shi ce wadda ta kasance tana aikata wani mugun aiki, ko da maƙiyin Allah yaƙi ya sani matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi matan gidansu, sun yi mahaifiyar shi, sun fi kowace mace daga cikin mata wayanda ake cewa wayannan mata ne.
Na'am. Mm.
Sai dai wayanda suke cikin gidan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar irin suna na Fatima, ai ba matar shi bace, ɗaya shi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kuma shuka wace ita?
Shuka.
Shuka shi ce, haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Kuma da ya tashi aurar da ita bai sa alfahari ba, kuma ya aurar da ita kuma gami matashi mai addini, haka ne ko ba haka ba?
Ga. Mm. Haka. Mm.
Ba don kuɗi ko don wani abu ba, a'a, saboda Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Na'am. Mm.
Kuma ya ci gaba da taimaka mishi da shawarwari da wani iri.
Mm.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa samu ya shiga gidan manzon, gidan surukin shi, wato Sayyidina Ali, kuma ɗalibin shi, kuma ƙanan shi, kuma ɗan shi, dan surukin shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya je ya kai musu ziyara, dan yana cikin jin daɗi mahaifi wata rana ya kai ziyara takanas gidan matar shi, ma gidan surukin shi, wato inda ya kai, yana da kima.
Na'am. Mm. Gidan siriki. Na'am, eh.
Ba don ka gane wani irin tuwo suke ci, Menene menene, a'a, kawai don ka saita su in akwai kuskure.
Mm.
Idan akwai gyara ga yarinya sai ka kai mata, sai mijin ya ƙara jin ƙauna yarinya, ya ƙara jin ƙaunarka, ya ƙara jin ƙauna auren, ya ga ma ai shi ya fi kowa.
Ai mata. Mm. Na'am. Wato wannan duk yana daga cikin nau'i na mu'amala mai kyau ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin gidansa, kamar da wani hadisi cikin Sahihu Muslim ma ya zo na Fatima radiyallahu ta'ala anha tana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saman mata mata masu yi mata hidima, saboda wancan lokacin mata suna riƙa dutse ne, suna goga, suna rida gari haka, gero sai a zuba kan dutse.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gurza da na'am. Mm.
Don mun tashi muna yara ƙauye mun ga wa'annan abubuwa wasu gidaje.
A niƙa shi. Mm. Mm.
Haka ne ko ba haka ba? Ko dai gidanku ba ayi, kaga wasu gidaje ana yi, kaga dole ka ga irin wannan.
Akwai. Mm.
To take cewa ai gashi ga abin da take so, kaza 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 da sauransu.
Mm.
Me zai faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ke ga iyayenki, wato matan shi, ke gansu da irin wayannan?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ka gani? Sannan ta matsa ma, lokacin da ta matsa ya ce kina son in faɗa miki abin da an mafi alkhairi? Ta ce eh. Wanda ya fi miki ki samu mai miki kaza kaza, eh. Ya ce ki rinka cewa subhanallahi walhamd in za ki kwanta.
Mm.
Sai ya ƙoƙarin wato wani uslubul Hakim ya tattaro ta ya maishe ta ga Allah subhanahu wata'ala.
Mm.
Ga ma'abudu me ake yi da wani bawa, yi ƙoƙari ki gane ke baiwa ce, ba ma ki ɗauka wani zai zo ya ba don haka nan haramun ba ne, a'a, kullum dai yayi ƙoƙari ya kulla ma diyashi wato shawara mai kyau ta yadda za ta yi mu'amala da mai gidanta, ya ji daɗin zama da ita, ya ji daɗin kyautata mu'amala da ita.
Na'am. Mai kyau, eh. Na'am. Mm. Mm.
Sai wajen iyalin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. To akramakallahu, idan muka ɗan cira ta zuwa ga wata gaba ta gaba, za mu so mu duba mu ga adalcin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a tsakaninsa da iyalansa.
To ba laifi. Mata na aure.
Na'am, na iyalan gida da ake magana gaba ki ɗaya, tun daga mata da 'ya'ya, ƙila ma har idan da bayi da sauran waɗanda dai suka shafi dai harkar cikin gida.
Alhamdulillah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma wajen abin da ya shafi wato adalci tsakanin matan shi, yana shine dai liman, wato shine jagora.
Mm. Na'am. Mm.
Duk wani wanda ke ƙoƙari dai, komai ƙoƙarin ka sahu kake, haka ne ku zaka tsaya sahun baya, ba kai ne imami ba.
Na'am. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wato yana lura da irin abin da ya sama sai ya amfani da shi.
Mm. Mm.
Kowace mata zai aura yana aurenta ne gwargwadon irin abin da yanayi yake cikin wannan lokaci.
Mm.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana sai kaga in ya aure wata ayi walima ayi kaza, wata rana in ya aure wata sai kaga dabino ne za a zuba.
Mm.
To wannan baya cikin rashin adalci, baya cikin me?
Na'am. Mm. Rashin adalci.
Rashin adalci. Kila lokacin da aka auri wannan akwai kuɗi, an yanka raƙuma da shanu da tumaki da kaji an ci.
Mm. Mm.
Wannan kuma lokacin da aka aure ta kuma ana cikin wani yanayi, sai yaya?
Allahu akbar.
Sai a sha ruwa kawai, a ba mutane ruwa kawai fififi kowa ya sha, ai duk walima ce.
Mm.
Haka ne ko ba haka ba?
A ci a watse.
To wannan ba a ce mashi rashin adalci malam.
Mm. Na'am. Mm.
Ka fahimce ni sosai?
Na gane, na'am.
Amma wajen abin da ya shafi raba kwana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ya zalunta matan shi game da ba mace lokacin ta da ya ɗebe mata wanda ita ce ke da shi, ba sai wata ta yi musharaka da ita a cikin wannan lokacin ba.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Sai dai in har yana da buƙata gare su duka, yana iya zagaya su gaba ɗaya ya biya bukatocin shi da su, ko ya biya ko su biya bukatocin su da shi, wannan dai yana iya yi.
Mm. Na'am. Mm.
Amma dai haka kawai ya kiya, kamar yadda wasu maza ka yi da dare, mutum ya swance jikin shi ya ɗauki buta ya ce zai kewaya, kamar ƙauye an yi irin wannan, kawai sai ka ga
Ya je nan. Na'am. Eh. Ya shiga wani ɗaki.
mutum ya jima bai dawo ba.
Eh. Na'am, to akramakallahu, idan muka ƙara tsayawa akan tsakanin wannan gaɓa tamu ta adalci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tsakanin iyalan gidansa.
Abin ba kyau. Eh. Eh.
Iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, tun daga 'ya'ya da su kansu matan. Ya ya gudanar da al'amuran tafiyar da wasu kashe-kashe ko kuma hukunce-hukunce a tsakanin iyalan gidansa?
Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke yi idan ya auro budurwa, awwalan sai ya yi mata kwana 7 yana nan ɗakin ta, ba wannan nata ne duka, wannan nata ne duka.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wato baya ko cikin abin da wata za ta sa ran cewa ai yanzu an tashi dole wurin ta za a fara. A'a, yana da dama in ya ƙara kwana 7 to yanzu ya nan zai ce wato zan yi ɗaya,
Mm.
Na'am.
Ya wuce, kuma yana da dama ya wuce, kamar da fuqaha na Malikiya sun tayi akan haka. Wato ina ma son a lura.
Wato bayan ya yi wannan kwana 7 ɗin nata ne.
Wannan nata ne, baya cikin wai wata ta ce eh to yanzu dole in ya kare sai ɗakin.
Eh. Za a fara sai eh.
Ai ita ma tana da haƙƙin, ita ma mata ce, yanzu za a yi ne kuma sai a fara ɗakin ta ana buƙata.
Mm. Na'am.
Ko ba haka ba? To amma riwaya bata zo ta bayyana wannan ba, kuma bata hana ba.
Mm.
Don haka fuqaha suka bar wannan fili da sauƙi.
Na'am. Wato bayan kwana 7 sai a fara wani sabon ƙirge.
Awwalan kenan. Bayan kwana 7 kuma sai a fara wani sabon ƙirge.
Na'am. Mm.
Sannan idan ya aure wata wadda dama ta taɓa yin aure, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya kwana uku, kwana uku ne yake yi wajenta, kuma haka ya karanta ga sunna.
Mm. Sallallahu. Mm. Na'am.
Idan zai yi tahiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ba wata buƙata mai nauyi gare shi ba, ƙuri'a yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Don akwai masu ganin yana yawan tafiya da Aisha radiyallahu anha, to wata buƙata ce, wata lalura ke gito irin haka.
Mm. Na'am. To dama maganar tafiya tana ɗaya daga cikin gaɓanmu ta gaba, wadda ita ce kuma gaɓanmu wadda muke so mu taɓa yanzu a ciki.
Amma ta to sai batun ciyarwa.
Mu ƙarasa maganar tafiya ɗin.
To shikenan.
Yakan yi tafiya da iyalansa.
Eh,
Shin ya yake yin tafiya da su?
manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tafiya da iyalan shi wata rana ƙasa, wata rana yana tafiya da su saman raƙumi, gwargwadon dai irin abin da ya samu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Dan an yi tafiya yau ƙasa da wannan, wani lokaci an tashi an yi tafiya da raƙuma, to wannan bai zama haramun.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kamar yadda yau in mutum ya tashi da iyalan shi ya yi tafiya saman ƙasa, wato ƙasa ya tafi, wata rana kuma ya hau mota ya je ko keke ko mashin ya goya mata, tunda ai abin da ba abin da kake da shi kake yi ba, to baya zama abin zargi.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen cewa yana ba su abinci ne gaba ɗaya, ko wace ba wadda za a cewa ba za a bata abinci ba, ko a ba wannan abin miya ba za a ba wannan ba, ko kamar da wasu maza kai sai an samu abinci sai ka ga miji ya kai buhun shinkafa ko dawa ko gero ɗakin shi, ka iske jarkan manja ya riƙe.
Mm. Mm. Nan gida, eh. Mm.
Mace ba yana da ki makulli na rufe ɗaki da kanshi, ko kada wata ta ɗibi abinci bai sani ba.
Ta shiga ta ɗiba, eh. Mm.
Kaga wannan kamar babu aminci tsakaninka da iyalin.
Ƙididdiga kenan.
Ai in dai matarka ce mai ƙaunarka kuma ta san muhimmanci, menene to ba an ɗauko ta an rabo ta da gidan mahaifinta ba, kuma kai ka yarda lallai mai amana ce, to me yasa kuma za ka ɗauke ta ba amana?
Na'am. Mm. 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 Na'am. Ba amana, rashin yadda kenan, eh.
Kaga wannan, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ƙoƙari wajen wayannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To amma so na zuciya, dole wata mata ta fi zama abin so a cikin zuciyarka.
A ran.
Haka ne ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
Haka ne ko?
Haka ne.
To irin wayannan matsalolin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya raba kwanan yayi wannan sai ya ce to ya Allah ka shaide ni, wannan shine gwargwadon abin da na raba kuma wanda nake da iko a kai.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Allah ina fatar Allah kada ka zarge ni ga abin da ban da iko ga kai.
Mm.
Menene annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nufin bai da iko a kai?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine darajar so, wato katagwari na son da yake wa me mataki mataki na son.
Mm. Mm. Mataki mataki. Eh, matakan son da yake ma iyalansa.
To dole ai ko ga azumi in ka tambayi mai azumi in ya tara abintoci zaka ga kowane abinci ai yana da daɗi.
Mm. Ga kaza da kaza wani, eh. Wanne ka fi fifita, eh.
To amma wani ya fi wani kuma, haka ne ko ba haka ba?
Na'am. Mm.
Ko ga tufafi ai zaka ga wata riga don rigunan ka ne kana son su, amma dole ka fi son wata riga.
Haka. Mm. Na'am.
Haka takalma, haka hula, haka kuɗi ma in suna cikin aljihunka ko da darajar su ɗaya, ai wata ta fi wata.
Eh. Haske. Ƙwarai ko.
To wannan kaga Allah ya sauka.
To akramakallah, bari mu sake tunatar da masu kallon mu waɗanda suka riske mu yanzu. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da mu kai tsaye a cikin wannan sabon shiri na Abin Koyi, wanda muke tattaunawa akan mu'amalar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sauran jama'u da suka shafi gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu je ga malam, ga wani akan layi wanda za mu to kuma mun rasa wannan kira. Amma masu kallon mu, kada ku manta dai za ku iya kiran mu kai tsaye a cikin wannan shiri da muke tattaunawa tare da Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri da muke tattaunawa da shi akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na YouTube da kuma Facebook, kuma za ku iya aiko muna saƙonninku na SMS da kuma na shafukanmu na dandalinmu na WhatsApp da muke karɓa tambayoyi da sauran saƙonni. Akramukallahu, a gaɓar mu ta gaba da muke so mu tattauna a kanta shine haƙurin zamantakewa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da matansa, tunda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna da yawa.
Na'am.
So kuma ga 'ya'ya, ga kuma can sahabbai, ga sauran mutanen cikin gida.
Ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙurin zamantakewa da mutanensa ko kuma mutanen gidansa?
Babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙa a cikin mu'amala da iyalan gidansa shine haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haƙuri na sosai. Idan an ce haƙuri, haƙuri na ba a son ka aikata wani abu ka aikata, ai haƙuri ne.
Mm. Mm.
Idan an ce haƙuri, haƙuri na ana son ka aikata wani abu ka ƙi,
Haƙi.
amma ya kasance da yin da ƙin da za ka yi kowane ya zan irin wanda shari'a ke so ne.
Mm. Na'am. Mm.
Idan ya zan ana son ka yi abin da shari'a ke so ka ƙi, to wannan baya cikin alkhairi.
Mm. Na'am. Mm.
Idan ya zan ana son kada ka yi wani abin da shari'a ba ta son a yi, ka kuma dora ka yi, shi ma baya cikin alkhairi.
Na'am. To akramakallahu, ya alaƙar wannan ayat take da wannan magana da take cewa law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik.
Walau kunta faddan
Qalbi lam faddu min hawlik.
ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Manzon Allah ne ake lallaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman wajen mu'amala da mutane, cewa yayi haƙuri da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Saboda me? Da ka kasance mutum ne mai kaushin zuciya, mai saurin fushi, lamfaddu, da duk jama'a sai su tarwatse, min haulika, daga gefen ka sai su watsi.
Mm. Mm.
To ai ko gida haka abin yake. Idan mutum ya zan bai iya mu'amala da iyalin gidanshi ba, sai kaga don matar da ya auro saki zai yi.
Na'am. Mm.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da laushin fushi sosai, yana son na Aisha ƙwarai radiyallahu anha.
Mm.
Amma wani lokaci matsala ta faru, saboda matan shi in sun zo ba wai kowace na yin nata abinci, kuma ko duk mace in dai mace ce wadda ta san kanta, ko tana son ta ga mijinta ya ci abin da ta dafa, ko ya kwanta bisa ga shimfiɗa da ta aza.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am, ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Ko ta goge mishi takalma ta ga yasa.
Ya sa haka.
Tana so, in dai ba ƙauya ba ce, don ita ba ƙauya sha'ani sai a hankali.
Na'am. Ƙwarai ko. Na'am.
Don Allah 'yan ƙauye, ni ɗan ƙauye ne, ina fata masu saurare suna fahimta.
Na'am.
Akwai matan ƙauye waɗanda in mijinsu ma ya shigo gida ba su ko son a gane mijinsu ne, saboda kada a gansu kamar fasikai.
To suna jin kunya.
Saboda kawai miji ya shigo, mace ta tashi ta je ta tarbe shi, a ce kai.
To malam, wannan ko za a iya danganta shi da rashin wayar masu kansu matan kai?
Eh, wato abin da ya sa in baka manta ba, su da yake ba maudu'in muke, muna magana ne game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Da wata rana za mu saka maudu'i haka.
Amma wata rana za mu taso.
Na'am.
Zaka ga saurayi idan an yi mishi aure, to ba zai yarda gari ya waye a gan shi ya hito ɗakin matar ba.
Mm. Iko Allah.
Don haka shi ke sa ma wancan lokacin in za a yi aure akwai abin da ake ce ma gudun an ganci, wanda in za a yi mutum aure sai ya gudu.
Eh. Amma na yanzu suna yi ko?
Amma na yanzu su ma 'yan mata sai kaga sai an yi ta lalabe ina wani gida take a to amma yanzu sai kaga kawai cikin kasuwa 'yan mata da chingam da chocolate da wani iri suna yawo, me ake ciki?
Mm.
Ai engagement ne za a yi ma wance kaza kaza.
Za a yi ta rarraba, eh.
Ka gani ko?
Na'am.
To wannan shine, mu koma kan titi ya fi alkhairi.
Na'am, haƙurin zamantakewa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, muna kan abin da ya faru.
Mm.
To matan Nana Aisha na ƙoƙarin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata ta kawo mishi abinci ta riga, sai ya zan wata ta riga.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Me zai faru? Take ta aiko da abincin ta a kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai kuma Nana Aisha ta buge wannan akushi, ya fashe abincin ya tuɗe.
Ta kihar da shi.
Sai gashi ita ta kawo nata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda hikima sai ya tattaro wannan mai ƙasat.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan mai ƙasat wanda ba a son ya ci, kuma shine abinci ai da ya zo da farko.
Mm. Mm.
Yana son Nana Aisha sosai, ko shakka babu.
Na'am.
Ya faɗa ma matan shi bayyane cewa su yi haƙuri. Aisha radiyallahu anha ba wata mata da aka saukan mishi da wahayi yana lulluɓe a cikin zananta sai ita.
Mm. Na'am.
Ya faɗa musu haka bayyane.
Na'am.
Kuma ta nemi musu alfahari game da cewa ita ai ya aure ta tana budurwa, su kuma kowace kaza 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 da sauransu.
Mm.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka.
Amma duk da haka ka san dai a ce ya ƙi cin abincin na Aisha ai ba ta jin daɗi. To amma ai ta yi laifi.
Na'am, ƙwarai. Mm.
Marinta ya kamata ya koya ce je gidanku.
Mm.
Ba haka ya kamata ba.
Ko duka ya fasa cin abincin duka gaba ɗaya.
Ai ka ci. Eh, to kuma in bai ci abincin duka gaba ɗaya ba, to zai biya ita wannan wadda ba a ce.
Mm. Aka kihar mana.
Ka gani?
Na'am.
Saboda adalci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kama abincin gaba ɗaya haɗiɗiye.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Duka.
Ya cinye.
To Allah ya saka da alkhairi malam, mun ɗauko gaba kuma mun gangaro sosai.
Amma za mu je hutun rabin lokaci mu shakata.
Ba laifi.
So idan mun da insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa daga sauran gaɓoɓin da muke so mu cimmawa idan lokaci ya ba mu dama.
Ba laifi.
Amma kafin nan bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu da sauraron mu, kada kuma tare kuna tare da mu ne kai tsaye a cikin wannan shiri naku na Abin Koyi.
Ba laifi.
Shirin da muke tattauna akan halayen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da kuma zamantakewansa da ma waɗanda suke tare da shi. Amma kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun rabin lokaci mu karɓi wannan saƙo, sai mun dawo.
يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
Tamkar kasam ban gan shi ba, tamkar kasam ban gan shi ba, mai yawan karamci, mai raha, mai yawan karamci, mai raha, ni son ka nake yi. Mustapha بلغ العلا بكماله، بلغ العلا بكماله، بلغ العلا بكماله، بلغ العلا بكماله. Ka zo da haske na shirya dubban gumaka, ka karya ta kore ƙarya, gaskiya ta kore ƙarya, gaskiya. Kashafa dujabi jamalihi, kashafa dujabi jamalihi, كشاف الدجى بجماله، كشاف الدجى بجماله. Bari zarɓaɓi zauna kaji, annabinmu ya zam shugaba ga dukkan halittu, jagaba mai kyau da kyauta. Ya Rasul hasunat jami'u khisalihi, hasunat jami'u khisalihi, حسونت جميع خصاله، حسونت جميع خصاله. Kai ne idona ya Nabi, sunnar ka zambi annabi, in kai salatin annabi ka wanke da hudar zunubi. Sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. بلغ العلا بكماله، كشاف الدجى بجماله، حسونت جميع خصاله. صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله.
يا مصطفى يا مجتبى يا يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
Sallallahu alaihi wasallam. A masu kallon mu, da fatar ba ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba da muke tattaunawa ko kuma a cikin wannan sabon shiri na Abin Koyi. Sabon shiri ne da muka tanade shi domin ku musamman a cikin waɗannan kwanuka da muke ciki. Don haka ku biyo mu domin tattaunawa ko kuma ji ɗabi'u da kyawawan ɗabi'u da halaye da aikace-aikacen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zamantakewarsa da jama'a da mu'amalarsa da iyalan gidansa da sauran al'umma baki ɗaya, da irin saƙonnin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aika ma duniya, wanda har ila yau a yanzu ma muna cin gajiyar waɗannan saƙonni na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don tattauna wannan shiri muka gayyato muku Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri domin ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i na Abin Koyi ko kuma wannan shiri na Abin Koyi. Yau maudu'in namu na yau muna tattaunawa ne akan mu'amalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin gida da iyalan gidansa. To akramakallahu, bayan mun dawo kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara magana akan haƙurin zamantakewa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun ji adalcinsa da irin nau'in mu'amalarsa da yin tafiye-tafiyensa ma, yanda yake tafiya da matansa da iyalansa haka idan ta kama a yi ƙuri'a ko kuma a yi dai abin da ya kamata, har muka zo ga kan haƙurin zamantakewa da makamantansu. To yanzu akramakallahu, hidimomin cikin gida, shin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taimaka musu matansa a cikin gida, ko shi ma zaune yake kawai ya miƙe ƙafa su ta aiki, a kawo wannan, a kawo wannan, a yi wannan, sai dai umarni kawai?
Masha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da yake na ɗan rage sauran bayani can na cewa ya canya abincin, sannan ya ɗauki wannan karyayyen akushin ya miƙa mawa mai sabon kwano, ya ɗauki wannan sabon kwanon ya miƙa mawa mai karyayyen akushi saboda adalci, saboda adalci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Akushi haka. Mm. Na'am. Me kare a zauna lafiya. Na'am. Mm.
Ko kuma wadda aka wa hukuncin ta yadda saboda ta san mai adalci ne.
Mm. Na'am. Mm.
Bata ce mai munafikin Allah, ai na san inda ka karkata, menene menene.
Mm. Amu kaza kaza eh.
Don kaga yanzu in kana tsakanin mata wata ta yi a ce da ka ce to ke baki da gaskiya, a ce ai dama na sani munafikin Allah kaza kaza kaza.
Mm. Dama na sani ba za ka goyi bayana ba eh.
Ko da yake masu ce munafikin banza, saboda ba munafikin Allah, munafikan wannan ita ce banza din.
Mm. Eh. Eh.
To ba a dai haka ba kuma.
Ah, wato hikimar kenan.
Eh, hikima kenan.
Su gare su mata namu na yanzu.
Eh, to in ka ji mace ta ce mijinta munafikin Allah, ba ta iya aiki ba. Sai wato za su ce mai munafikin banza.
Ah.
To wace ce banza da ake munafici saboda ita waccan?
Wato waccan eh haka.
Wannan shine.
To Allah ya kiyashe mu.
To wannan kenan. To sai mu koma kan titi.
Mm. Na'am.
Ala kulli halin, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana taimaka ma matan shi wajen wasu aikace-aikace na gida.
Alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
Abinda zai baka misali, har ma waɗanda ba matan shi ba in ta samu aiki taimakawa yake yi.
Mm. Haka, na'am.
Misali, hadithi ya zo cikin Sahih Muslim, hadithin Jabir, lokacin da ana abin nan tonon rame don gina Alkhandak.
Mm. Mm.
Ai wani daga cikin sahabbai, shine Jabir ko, ya ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana fama da yunwa, hamma ya ɗora cikin shi kan dutse.
Mm. Mm.
Shine ya dawo gida ya samu matar shi ya ce laqad ra'aitu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga wani abu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na dauriya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma huwa? Ina ganin annabi ba wani abin da ke damun shi illar ju'u, sai yunwa.
Mm.
Ko kina da wani abin da kika tanada? Ta ce eh, akwai dan sauran tsaki na alkama, sai kuma wannan akuyar da na dan turke dan ta zama wani abu in mu samu.
Mm. Mm.
Sai ya ce ina son mu ciyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce to ka san ba abinci gida da yawa, menene kaza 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 kaza, in ka san kana iya samo annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane wanda ba su wuce 10 ba, amma in za ka ɗebo mana su ba yadda za mu yi da su.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Shikenan ya wafaka, ya yanke akuya, ya feɗe, ya gyara, sannan ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To wannan abin ne ta yi ƙoƙari, yana zuwa kuma sai ta ce ya zo ya faɗa mishi abincin bai da yawa.
Mm.
To ƙarshe dai da yake ba shi muke magana, muna magana dai ne game da wato taimako irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin gida.
Taimakon, na'am, na'am.
Shine ya gaya ma annabi kaji kaji, annabi ya ce to.
To ga wani akan layi akan kallawa. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am, dawa muke magana kuma daga ina?
Ban jin ka sosai ko dan hanya ya yi nisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dawa muke magana kuma daga ina?
Daga ƙasar Ghana, Hajiya Rabi'u.
Masha Allah, Hajiya Rabi daga ƙasar Ghana. Kina jin abin da muke tattaunawa yau?
Eh, ina jin.
Mu'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Me za ki ce?
Wallahi sai dai kawai in ce wa Malam Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ya bari mun gano yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke mu'amala da mutanen gidansu, kuma Allah ya.
Sallam. To mun rasa kiran Hajiya Rabi daga ƙasar Ghana. Wato idan dai na fahimci, Hajiya Rabi daga ƙasar Ghana ta kira ne ta godiya ta musamman akan yanayin isar da saƙo da kuma abubuwan da ta fahimta a cikin shirin. Wannan kuma somin taɓi ne insha Allahu ta'ala a cikin wannan shiri na Abin Koyi, wanda in Allah ya yarda shiri ne da zai feɗe wa masu kallon mu biri har wutsiya akan abin da ya shafi halayya da ɗabi'u irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To malama, ko kuma mu ce Hajiya Rabi, muna godiya sosai da sauran masu kallon mu kuma za ku iya kira ku ba da taku gudunmuwa. Na'am, akaramakallahu, kana magana akan abinci da baya da yawa, da kuma mun dawo akan gudunmuwar shi ko kuma taimaka masu da yake a cikin gida.
Na'am. Wajen hidima.
Na'am.
To take yake ce ma wannan, ka gaya mata kada ta sauke tukunya akan murhu.
Wuta. Na'am.
Kuma wannan kullun kada ta fara toyawa sai na zo.
Aiki da shi. Na'am.
Ba a fara ba, kuma yana zuwa ya ce a kira wasu su zo su taimaka.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum.
Hello? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Ina gaida Africa TV.
To kai ma muna gaishe ka, da muke magana? Malam Sani, barka da shigowa.
Sunana Sani Ali, Yobe State, Nguru.
To masha Allah, Malam Sani, barka dai. Ka ji abin da muke tattaunawa, me za ka ce?
Wannan shiri da Hello?
Muna jin ka, ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka sai ka ji mu ta waya yadda ya kamata.
To, wannan shiri da ake iya mun daɗi sosai, kuma zan so a ce a saka ni a cikin wannan shirin dan na so in ce wani abu.
Na'am, muna godiya. Na'am, to muna sauraron ka.
Wannan shiri yana mun daɗi sosai, kuma Allah saka alkhairi, ina gaida baƙonmu.
Na'am, insha Allah yana jin ka. Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, sautin yana dawowa.
Hello?
To mun rasa kiran Sani daga tarayyar Najeriya, Guru ta Yobe.
Zuru?
Guru.
Au guru.
Na'am, ta Yobe ba. Na'am, to aka kalla kana magana kada a sauke wannan dahuwa a saman wuta, kuma ƙullu kada a wannan ɗinsa.
Ya ce kuma ta je ta nemo. Allah ya saka da alkhairi. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya zama, wato ya ce a ƙaro, bayan an ƙaro sai da ɗauki wannan kullun da kanshi ya yi addu'a ciki ya tofa, sannan kuma ya yi addu'a ga wannan tallan.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To shine ya shiga a ya ɗebo ya sa ya yi mi ya yi wannan ya yi wannan.
Da kanshi shi ma.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda ƙwarewa da mu'amala, idan ya ga matar shi tana da buƙatar ta hangi wani abu waje, kamar hadithin na Aisha radiyallahu anha, hadithin Bukhari, sai ya zo ya sawo ta ƙarƙashin rigar shi ya manna ta ta gehen za ta hangi wani abu, ya ɗan ɗebe mata kewa, ba namiji ya zama sandararre cikin gida mai tsanani mai bala'i ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Abin da take so ta gani. Na'am.
Wato ba a son mutum ya tanke ƙwarai, yassiru wala tu'assiru.
Ƙwarai ko. Na'am. Na'am.
Mace tana da sauƙin mulmulawa, tana da sauƙin kwancewa da sauran.
Akwai dama gaɓar da take tafe ta gaba wadda za mu ji ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wasa da iyalansa a cikin gida.
Ka san aure amana ce, sannan aure addini ne.
Na'am.
Ba ana yin aure ne kurin don ɗa namiji ya ɗebe buƙatar shi da yake da zuwa ga ɗaya mace, ko kuma ɗaya mace ta ɗebe buƙatar da take da shi zuwa ga ɗa namiji ba.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Abdulrashid na Dada daga Najeriya, Kano.
Malam Abdulrashid, barka da shigowa. Ka ji abin da muke tattaunawa kuma me za ka ce?
Eh, to alhamdulillah, mu dai muna jin daɗin wannan shiri sosai gaskiya.
Na'am, na'am, masha Allah.
Sannan kuma muna malam fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimake shi kuma Allah ya mai sa jagora.
Amin ya Allah.
Sannan ƙarin daɗawa kuma wannan shiri ya kamata a ce, ban sani ba dai ko yanzu na riske shi.
Ba mamaki ko kuna yin shi daga da ana yin shi da rana saboda sauran matanmu na ƙasashenmu domin su ji.
Na'am, sai dai maimaici Malam Abdulrashid.
Saboda wannan yana daga cikin matuƙar muhimmanci. Na?
Sai dai maimaici, za a maimaita shi a kowane lokaci insha Allah.
Oh, to shi kenan, saboda matanmu suna buƙatar jin wannan abubuwan sosai. Saboda wannan ta yiwuwa su wannan ɗin duk za a daina jin wannan abubuwan da yake damun mu a Najeriya na gasa-gasa da ake a sunan wannan kishiyoyi.
Lalle insha Allah. Haka ne, gaskiya ne wannan.
Eh, to Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Muna tafi akan wannan.
Amin, muna godiya sosai Malam Abdulrashid.
Yawwa, Allah ya saka da alheri, yawwa, yawwa, to na gode.
Amin. Aha. To mun gode.
Yawwa.
Ah, Malam Abdulrashid kenan daga Kano, tarayyar Najeriya. Akramakallahu.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Abdulrashid ya yi amfani da dutse ɗaya jefi tsuntsaye guda biyu. Na farko dai kamar ya ba da koke zuwa ga mahukunta Africa TV 3 ya kasance wannan shiri ana yin sa da rana kuma kada ya yanke saboda sauran iyalai su ba su amfana.
Kada ya yanke. Eh, so ba shakka.
Ƙila yanzu dare ya yi, wasu sun kwanta sun yi bacci da makamantansu.
Wasu yi bacci kila.
To ya miƙa wannan koke wanda maimaicin shirin zai zo daga lokuta mabambanta insha Allahu a wannan tasha.
Gaskiya ne.
Sai kuma maganar da ya yi na su kansu iyalan mata su ci gaba da kallon wannan shiri domin ƙila kawar da su akan wata tafarki, wani tafarki, wata hanya da suke a kai wadda bai kamata ba, wadda insha Allahu a cikin shirinmu na gaba za mu tattaɓo mu ji su kansu ma iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya suke tafiyar da al'amuransu a tsakaninsu, kuma ya suke tafiyar da su a tare da shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya yarda. Gaskiya ne. Shi mai gidan ƙwarai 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 kuwa, sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, amma yanzu za mu zo mu ji gabar wasa da su.
Eh,
Ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wasa, tunda har ka yi bayani zai iya makala wannan ta ga abin da take so ta gani, kila saboda kishi ne ko kuma ba da kulawa ce da kariya, baya so ba sai ta fito mararan wani ya ganta ba haka da makamantansu.
ta alhamdulillah, kamar na faɗi, aure amana ce kuma ibada ce.
Na'am.
Bi ma'ana idan ka yi aure don neman yarda Allah, to za a rinka baka lada, kamar da hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce hatta ma taj'alu fi imra'atika, ha abin da zaka sanya ga bakin matarka sai ya zama sadaka.
Mm. Mm.
Kenan da zaka bata abinci ko abin sha ko sutura ko wani abu ko kalma mai kyau, duk sadaka ce.
Allahu akbar. Mm.
Amma da wani sharaɗi, idan ka yi saboda Allah.
Mm.
Idan ka yi saboda wa? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Don aure sunna ce, ya tabbata akwai shi shar'ance.
Mm.
Musulmi kake, musulma take, musulma take ita.
Mm.
Ko ba haka ba? To wannan shine. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani na daga cikin shawar yaro wanda an matashi, budurwa tana son dan nishaɗi haka da sauransu.
Mm.
Ai gemu bai hana wasa in dai wadda take ta ko ba haka ba?
Wasa. Mm. In ji Hausawa kenan.
Gemu bai hana wasa in dai ta nishaɗi ce wadda shari'a ta yarda da ita.
Na'am. Eh. Mm. Haka.
Wai ma shin da wai ma ya kamata ma mutum ya yi wasa?
Na'am. Kafin ma a zo kan aje waccan, eh.
Kafin ma a je za a je. Wai don Allah, wane ne ya fi komi daɗin wasa?
To.
Duk kakaf duk duniya ba wani abu mafi daɗin wasa kamar iyalinka.
Mm. Allahu akbar.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya cika su da shawa kowace iri, irin wadda kai kake da buƙata.
Mm.
To kuma da ka shigo gida za ka yi wani kakin majina,
Fara jan ido.
mutane su fara firgita.
A tunkuɗe kwano da buta da makamantansu.
To ba haka ake a shuri kwano.
Mm.
An yaro na cikin gida ma ya koma ya kama an kama kyanwa, bera ya ga kyanwa.
Ya dawo a cewa. Mm. Mm.
Kaga wannan ba kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudu yake yi da Nana Aisha radiyallahu anha. Gudu, sai ta ce yau ina son mu yi tsere.
Na'am. Mm.
Kuma annabi ne, ba wai sarkin musulmi ko shugaban ƙasa ko gwamna ba, a'a, annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shugaban halittu duk, da saman da ƙasan da abin da ke tsakaninsu, duk wani abu mai wanda ake ce ma abu banda Allah subhanahu wata'ala babu kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wani kwamishina ba ko wani abu. Halitta. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma matar shi ɗaya daga cikin matan shi su tara, matar shi ɗaya yarinya kuma karama daga cikin ta ce tana son su sheka.
Mm. Allahu akbar.
To ya rabota da gida, can gida tana ɗan wasa, ba amana ce ya ɗauko ba.
Mm. Amana ce.
Kaga sai yaya? Sai ya yi wasa da ita.
Mm.
Don haka sai ya sheƙa, kuma in sun sheƙa sai ya wuce ta, musamman lokacin sai ta wuce shi, saboda shi yana da girma, ita kuma tana cikin lokacinta.
Mm. Na'am.
Amma bayan ya yi mata riƙon ƙwarai, ta ci nama, don wata haka kawai zai je ya kama akuya ya yanka a cikin gidan shi a wadata.
Mm. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
Wannan duk yana ɗaya daga cikin wato makarimul akhlaq na iya jawo hankalin iyali.
Mm. Na'am.
Yarinya ce ka rubuta da gidan uba, tana nan tana jin zafi haka sannu sannu, da yake da baya za ta gane gidan mijinta ya fi mata.
Mm.
Dan nan ne take da yanci, nan ne take da iko. Wani tsoro ya gushe, yau ita ce. To ala kulli halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya bayan ta ƙoshi wata rana sun tsere kuma sun tsera kuma sai ya tsere ta.
Mm. Na'am. Mm.
Ko ba haka ba? To shine take ta mamaki me ya kawo wannan, ya ce ai wannan ma saboda wancan ne. In baki manta ba wancan lokacin ke baki da yawa, ni ina da yawa, kina yarinya sai ke wuce ni, yanzu kuma ke yi yawan ƙwarai, ni kuma yanzu ban yi yawan ba, ina nan da jikina, shi yasa sai Allah ya saka da alkhairi.
Eh. Eh. Na'am. Eh. To Allah ya saka da alkhairi akramakallahu, za mu dakata a nan mu ja labulen shirin saboda yanayi na lokaci ana ɗaga muna hannu.
Ba laifi,
Sai idan Allah ya kai mu kuma wani lokacin insha Allah ta'ala muna buƙatar za a sake ansa muna katin gayyata.
ba laifi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Masu kallon mu da sauraron mu a nan za mu naɗe muku tabarma wannan shiri na Abin Koyi wanda ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi tangaranta akwatunan talabijin ɗinku.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Sai bakon namu na wannan zangon ko kuma na wannan shirin a yau, Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, da ya kasance tare da mu na tsawon awa ɗaya. Sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussaini Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya sai Allah ya kai mu sai wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الإمام يا عالي المقام، يسير في درب الهدى دوما إلى الأمام، كامل الخصال في الفعل والمقال، يا درة مصونة في غاية الجمال. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار. أحبتي الصغار يا بسمة الديار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار، صلوا عليه دائما في الليل والنهار.